Assalamu alaikum mutan Sahel, barkanmu da shiga maraice, barkanmu da warhaka. Allah mai kowa mai komi ya tabbatar da alheri a AES. Allah ya kawo ganuwa tsakaninmu, Allah ya haɗa hankalinmu. Amin da sa annabi. To ƴan uwa ƴan Sahel, labari ya same ni, wani bawan Allah ya ce in zanki yin hankali in tantance in diba labari in haka nan ne sakaman nake watsa shi. To ni matsala abin bai gaya mini kowane labari ne ba na ba da wanda ba haka nan ba. Bai gaya mini ba, ban gane ba kowane labari ne ba. Yawwa. To ƴan uwa ƴan Sahel, abin da nake so ku gane, na ji abin da ya faɗi. Na gode. Yawwa. Amma ku jama'a da ke bisa wannan group da duk wani mai saurare na, abin da nake so ku gane. Ni Sarauniya Mangu ba 'yar jarida ba ce ba, ban taɓa yin karatun jarida ba. Na gaya muku shi. Ni sociology na yi kuma na yi gestion de projet. Yawwa. Amma ban yi karatun jarida ba. Na sa kaina ba da wannan information kin sakamakon lokacin kudeta in Bazoum. Le 26 aka yi kudeta, le 20 déjà ko ina Mali an faɗi an ce kudeta za a yi a Niger. Bazoum ba zai kai ba le 31 a iko. Kuma Allah ya wayi gari aka yi haka nan. Sai na gane cewa Niger ba ta da information. Na gane cewa tout est verrouillé. Kuma yanda aka mana déclare in kudeta in Niger, ko 'yan Niger ba su da wannan labari. Sai muka kai na gane cewa akwai ƙwararrun journalist na nan Mali wanda suke da information wanda yake shi ne. Kuma duk information ɗin da suke badawa gaskiya ne. To sakamakon wannan ni na ɗau niyya. Na ce zan yi ƙoƙari in zanki ba da information a Niger. Zan yi ƙoƙari kuma in zanki sauraron su saboda lokacin na rigima ta ɓarke tsakanin Niger da Faransa. Ta yaya zan yi in taimaka ma Niger yanda za a yi 'yan Faransa su huta ba a kashe mutum guda ba? Saboda mun gani a Mali korarsu aka yi, ko guda ba a kashe ba. To ni ma zan kawo gudunmuwata duk yanda za a yi su huta ba su kashe mutum guda ba. Ka ji abin da ya sa ni gwagwarmaya kullum ina yi, ina kawo information. To akwai yayata Hajiya Raha, Madam Anis, ɗanta ɗan jarida ne, Canal 3 yake yi, Tijjani Anis, shi yake ba da information. Na tuntuɓe shi na ce, Tijjani, ina so in zanki ba da information zuwa ga Niger bisa abubuwan da suke faruwa saboda na ga Niger, Emmanuel Macron, Faransa da Union European sun yi verrouillé, babu information in kirki, ba su da labari. Sai ya ce mini kina iya yin haka nan, amma akwai abu guda da ya kamata ki yi la'akari da shi. In kai ba ɗan jarida ba ne kana so ka ba da information, to sai ka faɗi source ɗinka. Sai ka faɗi ka ce wannan labarin na samo shi daga shafin wane, kuma ki yi sauvegarde. Na ce mishi insha Allah. 'Yan uwa 'yan Sahel, duk labarin da nake badawa mafi yawanci in ka ɗauki kashi 100, kashi 85 na Pythagore da Boubou Mabel Jawara ne. Mafi yawanci kuma in ka ɗauki information ina sai na yi sauvegarde. Ko yanzu information ɗin da na ba da sai da na sa bidiyo. Saboda me? Saboda akwai masu jin Bambaranci suna iya su buɗe su saurara su ji. Yanda na abin da ya faɗi haka nan ne na maimaita ko ba haka nan ba ne. Yawwa. In Boubou Mabel Jawara ne sai na sa bidiyon shi in ce kuma ga abin da Boubou Mabel Jawara ya faɗi. To in mutum ya zo ya ce Sarauniya ta yi kaza, sai dai bai so ya mini adalci ba. Eh, bai so ya mini adalci ba. Amma kowane lokaci Sarauniya ta ba da information sai ta ba da source ɗinta. Ta ce ga wanda ya faɗi abu. Mun samu wannan labarin daga shafin wane. Yawwa. Kenan duka abin da ya saura daga ka ce ka samu information daga shahin wane, information ya tabbata haka nan ne bai tabbata haka nan ba ne ba, wannan babu abin da ya sha maka kai. Babu abin da ya sha maka kai tunda ka ba da source ɗinka. Duka problem ɗin da zai fito ma daga source ɗinka zai fito. Zance na an tura soji guda 200 daga Najeriya su je can su kashe shi Ibrahim Traoré. Bidiyo tana nan en français. Sai da na sa bidiyo kin en français sannan na maimaita da Hausa. Yawwa, kar ya yi tamanin wannan information daga gare ni take, ba daga gare ni take ba. Bidiyo tana nan. Ka koma bisa group ɗina ka sake buɗewa za ka gani bidiyo ce aka yi en français. Ni na maimaita ta da Hausa saboda masu jin Hausa su ji abin da ake faɗi. Amma wannan information ba daga gare ni yake ba. Sai dai in ka so ka yi accuser na kawai à tort, kuma na ɗauka in kana aikin jama'a haka nan ne, wani ya so ka, wani ba zai so ka ba.
Kuma babu shi ɗan adam wanda za a ce kowa da kowa yana son shi, babu shi. Yauwa, ni na yi imani da wannan. In wani ya so ka, wani zai ƙi ka. Haka nan ne Allah ya yi duniyar shi. Yauwa. To zance na ba da information wannan shan koko buƙatar rai ganin dama ne na yi. Babu mai bani da shi, babu wanda ya sa ni, ni da kaina na ga ina iyawa na sa kaina, kuma ina yin shi saboda ina jin daɗin shi. Ina yin shi saboda a ni cikin zuciyata ina jin daɗi in na yi shi, kuma ina ji kamar Allah ya umarce ni da in yi shi. Yauwa. Kuma kamun nake farawa sai da na tambayi makaranta Kur'ani suka kwatanta mini cewa in za ki yi magana kar ki zagi, in an zage ki kar ki amsa. Wannan shi kaɗai ne haram. Amma ka ba da information ba haramun ba ne ba. Yauwa. Saboda duka abin da mutum zai faɗi, wallahi tallahi ni yanzu ma na fara ba da information. Information ko yanzu ma na fara ba da shi saboda na samu wani abu a cikin wannan information ɗin wanda kuɗina ba zai bani shi ba. Addu'o'in da ake mini. Kullu yaumin bai yiwuwa rana ta hutu har ta faɗi ban samu an aiko mini addu'a ba. Allah sa miki albarka. Allah ya biya miki buƙatunki na alheri. Allah ya ruha miki asiri. To wallahi tallahi addu'ar jama'a ba ta faɗuwa ƙasa. Kullum Allah sa albarka, Allah sa albarka, Allah sa albarka. Wallahi tallahi rayuwa sai ta yi albarka. Amma Allah tsine, Allah tsine, wannan shine bai da kyau. Yauwa. Saboda haka wannan mutumin magana da ta faɗi wallahi tallahi ni ba ta yi tasiri a kaina ba. Ni information yanzu ma na fara ba da su.
Kuma Sarauniya Mangu na sari vocal ɗinta. Kaga wanga vocal da ta yi, take cewa cikin laba take cikin majiya magana da ta shi to ya Najeriya. Kaga irin vocal kan inda irin suna ta kai take ta gani, amma kar ta ce kai tsaye an yi kaza, baban Putin, Putin ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk labari wanda bai inganta. Na shekaran jiya wannan magana akan cin group ɗin na yake cewa Sarauniya Mangu, duk lokacin Allah sa zaki yi magana, zaki faɗin labari, to ki tabbatar da cewa ingancinsa ki samu ki faɗe sa. Gaskiya Sarauniya Mangu tana da ƙoƙari ya gwagwarmaya ta, kuma tafiya da ita akwai jin daɗi ƙwarai, saboda tana da ƙoƙari na me na wayewa, na waye ma al'umma, na ƙoƙarin mi ku so juna, na ƙoƙarin mi ku zo ƙasarku, na ƙoƙarin mi ku so yankinku, na ƙoƙarin mi ku so Afirka. Duk wannan tana da wannan abu. Amma labari wani bi ba ta tsaya ta ingantar da shi tukuna, ta tabbatar da cewa ingancinsa da mi in samu ta furta. Saboda da yawa tana faɗin labari sai da baya sai aka gani ba haka nan ba ne. Lalle akan maganar mutumin nan da ya yi magana akan turar da ya sako vocal ɗin nan, na so in yi ɗan magana a kai haka, amma kuma ban yi ba. Manta na na yi, to sai yau da na ga wanga vocal na ji daɗin vocal ɗin ga. To lalle Malam Abdul Quddus, wanga vocal ku ƙoƙari ku tura shi ya samu ya kai wurin Sarauniya Mangu. Tana da ƙoƙari kuma na jima ina bibiyar ta. Amma labari ta tsaya ta tabbatar da labari ta samu ta faɗi shi, ta samu ta watsa shi. Magana ta farko kenan. Ta biyu, irin ta ana son su ƙwarai, masu son ƙasarsu, ana son mu samu masu yawa a kansu. Amma duk lokacin da Allah ya ƙaddara ba ka za ka ingantar da labarin ka san tabbatar da labarinka, to wallahi kana samun matsala. Da yake mu duka 'yan adam ne muna kuskure, amma dai ana ƙara tunassuwa mutum. Allah ce cewa fazakkir inna fazakkir in fazakkir inna ma anta muzakkir. A'a.